الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can mun yi maganar yanki huɗu, mun yi maganar mun ce yanki huɗu ne masu bauta ma Allah. Akwai wanda suke bauta ma Allah suna hangen tauhidul uluhiyya, cewar ba wanda ya cancanta a bauta ma sai shi. Wannan kuma gaskiya ne, da yake sun kama tauhidul uluhiyya kaɗai har suka kai suka shiga cikin wani hali. Kuma muka yi bayanin masu bauta ma Allah da tauhidul rububiyya, shi kaɗai cancanta a bauta ma. Cikin bautan nan ma har suka kama suka yi bid'a, suka yi abubuwa, kuma in an ce wannan ba daidai ba ne, sai su ce Allah ne ya umarce mu, haka muka samu iyayenmu, su yi hujja, kuma suna ihtijaj da qadar. Kenan wannan abun Allah ne ya kaddara tun azal zai faru. Muka zo yanki na uku, muka ce su ne wanda suka ba ibada baya, suka ƙi bauta ma Allah, ba sa neman taimako wajen Allah, ba kamar wancan na farko ba, sun bar dini, sun yi nesa. Muka ce wannan su ne mafi sharri cikin yankin guda huɗu. Saura yanki na huɗu shine ba mu yi magana su ba. Muka ce su ne wanda suka dace da gaskiya, wa'anda abin da suke shine gaskiya. Sun haɗa tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat, kuma sun ce ba za su bauta ma ba sai Allah shi kaɗai, ba za su nemi taimako ba sai wajen Allah shi kaɗai. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kai kaɗai za mu bauta ma, wa iyyaka nasta'in, da kai kaɗai za mu nemi taimako, wajenka kaɗai za mu nemi taimako. Haka kuma qawlihi ta'ala fa'buduhu wa tawakkal alai, ka roƙa, ka bauta mishi shi kaɗai Ubangiji, wa tawakkal alai, ka dogara gare shi shi kaɗai. Wa'annan kuma sun nemi taimako gurin Allah. In ibada ce, in mutum ya yi sallah sai ya ce wannan sallar ba ta faru ba sai da taimakonka Allah, ka taimaka mana mu yi ta daidai, kun san Allah ka gafarta mana kuskurenmu. Ubangiji muna neman mu dake, muna neman jimiri, kai ne za ka taimaka muna mu yi aikin Allah daidai. Duk abin da suka zo yi daman addu'arsu a fara da yabon Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da sunayen Allah kyawawa, kuma a zo a gama cikin addu'ar Ubangiji taimakonka muke so. Ubangiji in mun yi abin ƙwarai wannan kai ne ka taimaka mana. La haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu ni'mal wakil. Duka dai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taimaka, sai a gama lafiya. Wa'annan mutanen in ma sun yi cikin addu'arsu, laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', ba su da wani waliyyi kuma bayan Allah, ba su da wani waliyyi, ba su da wani mai cetonsu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sun fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sun yi imani da duk abin da suke karanta. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Sun yi imani da haka. Duk wani abun alheri da zo, in Allah ya buɗe maka rahma, ba wanda ya isa ya riƙe ya hana ta iso gare ka. Sun yi imani da haka subhanahu. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Kuma duk abin da Allah bai baka ba, ba wanda ya isa ya baka. Don haka ba za mu neme shi ba ma gurin wani Allah, saboda mun san ba mai shi, Allah kaɗai ne mai baka. To abin da muka rasa sai mu neme shi wajen Allah. Abin da Allah ya bamu ba za mu gode ma kowa ba sai shi. Haka rayuwa ce mai kyau. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In cuta ta faɗa ka, ka san ba wanda ya isa ya baka lafiya sai Allah. To si gurin wa zaka nema? Sai gurin Allah. Wa'ansu ko zaka ga an je an neme su gurin wani, saboda ana ganin wancan yana da mai alfarma ne, yana da asma'ullah, yana da ismullah al'azam, yana da kaza da abin da suke faɗi. To amma kar ka yadda ka nemi wani yayewar wata cuta ko wani durri sai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin Fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi khair fala radda li fadlih. In Allah ya rubuta maka alheri, ya so ka da alheri, ba wanda ya sayar. Kana da lafiya, kakka ji tsoron kowa. In ya tsorata ka cewar zai cuta ta faɗa ka, bai isa ba, ko kuma bala'i zai faɗa ka, bai isa ba. Abinda duk Allah ya baka ba mai iya karɓe shi, ba wanda ya isa. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi. Ka gani, duk ku faɗa mini, ku bani labari duka abin da Allah subhanahu ta'ala, wa'annan wanda kuke roƙo, wa'annan da kuke bauta ma, in Allah ya bani wani abun alheri, sun isa su karɓe shi? Ba su isa ba. In cuta ta faɗa ni, sun isa su yaye mini? Ba su isa ba. Don haka to kenan ba ma buƙata komai wajen ku, bukatunmu suna gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ya isa ya ɗaukaka mu, shine ya isa ya ba mu abun alheri, shine ya isa ya yaye muna. In muka yi bautar Allah, shi ya taimaka muna. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Haka mummunin ƙwarai, haka mutum ya daidaita akan hanyar Allah. Haka ne in mutum ya yi sallah ya gama, sai kuma ya ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Kenan ba ƙarfina ba ne, taimakon Allah ne. Duk abin da na yi wannan Allah ne ya taimaka mini, sai abin ya zama daidai, ya zo inda ake so. To gaskiya wa'annan sun fi dacewa da gaskiya cikin yankin nan. Ko da yake wa'ansu in ka ji da farko ka ji aikin nasu sai ka kamar akwai gaskiya, wanda dai kaga ya dogara da tauhidul uluhiyya, ka gani sai kaga kamar to ai, amma to ai ya kamata haka inda aka yi a aikata kuma sauran a rinka yabon Allah da abin da ya bakan, ba wacce a shi ya cancanta kaɗai kuma a manta a yabe shi. Ƙarfinka, jimirinka, sa'ad da kake ciki, wannan duka yana cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Don kar mutum in abu ya yi nisa sai ka tadda karkata ta samu kuma an shiga cikin wani hali. Wannan abubuwan duka fa a cikin zuciya suke, aikin zuciya ne. Don a zahiri ba wanda ya san abin da kake ciki. To amma abin da ake so, mutum yana tare da Allah qalban wa qaliban. Duk abin da za ka yi, har abin alherinka, taimako ne daga wajen Allah. Allah ne ya taimaka maka. Kuma in ka zo ka koma sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga duka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina, yake gina aikin shi. In wani abu ne ya faru, in an tsorata, Annabi ya ce ba wanda ya isa, Allah ya ishe mu. In kuma aikin Allah ne za a yi, sai a nemi taimako gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ita ce aqida tsaka-tsakiya wanda yake ya kamata musulmi su rayu a kai, su san abin da ya kamata mu ci gaba da akai. Yan uwa musulmi, mu dogara ga Allah, mu nemi tsari daga duk abin da muke tsoro wajen Allah. In kuma muna so mu dake kan ibada, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma akwai wani alheri a rayuwarmu, Allah ne ya bamu. In kuma wani abu ne ya dame mu, muna fatar wannan abun Allah ya tafiya shi, sai mu koma ga Allah, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu ba zuwa gurin kowa, ba wata alfarma gurin wani. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya samu bayansa su bauta mishi. Fa'buduhu wa tawakkal alai, fa'buduhu wa tawakkal, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ita ce wa mafi ɗaukaka gurinmu. Wannan shine makami mai girma, shine makamin wanda suke da girma gurin Allah subhanahu wa ta'ala, inda ya kamata a kula da shi. Ko da yake wa'ansu sun bi hanyar wa'ansu malamai wanda suka yi kuskure har aka ɗauka Magana mai gaskiya ce, kuma aka aikata ta har ta zama aqida, har ta zama ɗariƙa, har ta zama kamar wanda suka bi hanyar sahib kitab ilal maqamat. Wannan kuma mutumin nan sananne ne, shine Abdullah bin Muhammad al-Harawi, wanda ya rayu, wanda ya mutu shekara 481, ko kuma malamin shi sahib Mahasin al-Majalis, shi ma wanda yake shine Ahmad bin Muhammad bin Musa bin Ata Allah, wanda ya rasu shekara kamar ya shekara wannan 536. A taƙaice dai, 'yan uwa musulmi, wannan aka bi maganarsu, kuma gaskiya akwai rauni a wannan maganar wadda ta bayyana cewar ba hanyar Ahlus sunna ba ne wal jama'a, tunda an samu karkata a cikin fahimtar nan tasu wadda yake a dogara da maƙamat. Wai mutum ya kai wani maƙami wanda shi in ya kai shi ya isa a bashi kaza, ko ya isa Allah ya zamanto yana da kaza. Shine daga nan aka samu karkata da wa'ansu musulmi wanda yake musulmi ne, bal ma mu ce da farko kahin karkatar Ahlus sunna ne, kuma bayan karkatar nan ne wani aka samu cikin wani aka fada cikin wani abu na sallallahu salama, Allah ya kare mu. Aqida Ahlus sunna ƙarara kamar rana take, babu wani abu wanda yake a ɓoye. In mutum bai sani ba, in ya tambaya zai samu. Kuma abu ne wadihi. Ahlus sunna abun su wadihi ne ƙarara. In kai dan Allah kai, in kana da ƙarfi Allah ne baka, in kana da damuwa Allah ne zai kare ka, zai tsaki maka. Kuma in kana so ka dake akan wani abu, to sai kai ta alfahari da taimakon Allah. Allah ne mai baka ƙarfi. Ka ce hasbunallahu ni'mal wakil, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka nemi taimako gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ta addu'a, ya ta roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan shi ya fi. Sai dai kawai an su mutane, sai mutum ya dake yana ta roƙon Allah, yana Allah ka bani, Allah ka min buɗi, sai kuma ka duba abin da yake roƙo yana cikin mubahat. Mubahat. To wannan aka ce yana cikin awam wanda suke su ne roƙon Allah su don a ba su duniya, don a ba su abu. Mubah ne, ba haram ba ne ba. To amma ba baya cikin makami mai wanda yake. Amma alkhawas su ne suke ta roƙa Allah dare da rana, Allah ya ba su ikon su ci gaba da yin mustahabbat da wajibat, kas su bar wannan. To roƙon Allahnka da kiyaye roƙon Allah akan wajibat shine zai sa ka zama a tsololuwa, kai ne wanda ya fi. Abin in kai tsayuwar dare ya zamanto mafi yawa addu'arka, ya Rab, Allah ka ba mu ƙarfin mu dake akan ibada, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Wanda kuma ya roƙon Allah mubahat in kama Allah ba shi arziki, Allah ba shi gida, Allah ba shi duniya wanda yake mubah, shi ma ba bai kuskure ba, amma baya zama shine gaba kamar wa'annan. Gaskiya ya ba abun duniya ƙarfi. Don haka wanda suka yi roƙon Allah, Allah ba su ƙarfin wajiba, su ne gaba, saboda shi ne ya fi mutum ya samu ya roƙi Allah, Allah ya sa ya dake akan yin wajibai, shi ya fi da a ce mutum ya ta roƙon Allah, Allah ya ba shi ƙarfin yin mubahan. To gaskiya duka dai akwai haƙiƙa imani a nan, saboda ka ce Allah ya baka, baka roƙa gurin wani ba. Sai dai kuma yin wajibai da mustahabbai ya fi mubahi Annabi Musa alaihi salam yayin da ya khataba mutanen shi, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah fa alaihi tawakkalu, fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. To ma'ana ku dogara ga Allah in kun kasance musulmi, kun miƙa wuya ga Allah subhanahu gaskiya. Dogara nan ga Allah subhanahu ta'ala cewar Allah ya kare ku da abin da kuke tsoro a lokacin nan, sharrin Fir'auna da makamancinsu. To in dai kun kasance musulmi, kun koma ga Allah, to ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai kare ku. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yansurkumullah fala ghaliba lakum, in yansurkumullah fala ghaliba lakum. In dai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka muku, to ba wanda ya isa ya ci ku da yaƙi, ba wanda ya isa ya kayar ku. Fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum, in ku Allah ya bakku bai taimaka muku ba, faman dhalladhi yansurukum min ba'di, wa gare ku ya zo ya taimaka muku ya fidda ku daga cikin abin da kuke ciki min ba'di. Sai aka ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mummunan ƙwarai suna dogara ga Allah shi kaɗai. Mummunan ƙwarai ba su da wani madogara sai Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Aya kuma mai bi mishi ta ce qala Allah ta'ala qul afara'aytum ma tad'una min dunillah. Ma'ana ku faɗa mini, ku bani amsa, ma tad'una min dunillah, wa'annan wanda kuke bauta ma koma bayan Allah. In aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri. Shin in Allah ya so ni ya ɗora min wata cuta, shin a cikinsu akwai mai iya yaye mini wannan cutar? In Allah ya ɗora mini abin da ba a so, cuta, talauci, duk abin da ba a so, kun ga suna iyawa, sun isa su zo su yaye mini shi? Ba su isa ba. To tun da ba su isa ba, a nemi wannan abin wajen Allah. In cuta ce, a nemi yaye wata gurin Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. In kuma neman alheri ne da ƙaruwa, a neme shi Allah ya ba mu shi shi kadai, ba garwaye, babu neman shi gurin wani, ba a dafa ma wani, ba a ca domin albarkacin wani kamar da wa'an suke yi, wanda ya zamanto har cikin addu'a sai wani ya ce Ubangiji ka gafarta mana domin albarkacin wani, Ubangiji ka muna rahma domin albarkacin wani. Wannan kuskure ne. Kawai ka neme shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Haka kuma qul hasbi Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Qul, ka ce musu ya nabi Allah, hasbi Allah, Allah ya ishe ni, Allah ya isa kare ni, Allah ya isa bani, Allah ya isa ya kare ni da duk abin da nake tsoro, Allah ya isa ya bani duk abin da nake fata da abin da nake roƙo. Fa Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Kuma duk mummunai masu tawakkali da Allah, wanda tawakkalinsu ya dace da gaskiya, to ga Allah suke dogara, suna dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan gaskiya bayanin ya isa ga wanda duk suke son gaskiya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan kalimar wadda take kalima ce mai ƙarfi, kalima ce mai girma, kowa ya sani, ita ce kalmar hasbi Allah, hasbi Allah. Ana ambata ta a gurbi biyu. Ana ambata ta gurbin da ake so a samu fa'ida a ƙaro, kuma ana ambata ta gurbin da ake so a tare cuta. To in kana son Allah ya baka wani abu, hasbi Allah ya isa. In kuma kana son Allah ya kare ka da wani sharri, hasbi Allah ya isa. Ka gani? Don haka hasbi Allahu ya ishe ni, shi nake nema wajen shi ya bani abin alheri da kaza da kaza abin da nake buna. Hasbi Allahu ya ishe ni shi kadai, shi ya isa ya kare ni da duk abin da nake tsoro. To yan uwa musulmi, hasbi Allah, Allah ya ishe mu. Wannan Ta shiga cikin zukatanmu, mu koya ma ɗiyanmu, ta zamanto ita ce addu'anmu. Kun ga dai darasin da ya wuce mun yi magana hasbi Allah, da ikon Allah da Annabi Ibrahim ya faɗe ta, sai Allah ya kare shi daga wuta. Hasbi Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗe ta, sai Allah ya kare shi daga sharrin mayaƙa kafirai mushrikai da suka so su komo su zo su samu sahabbai suna jina-jina kuma su gama da su. Amma da yake an dogara ga Allah subhanahu ta'ala, Allah sai ya kare daga abin da ake tsoro, sai ya kare daga duk wani abu wanda yake cuta. Gurbin da aka bayani hasbi Allahu tana kawo fa'ida. In kana so ka nemi fa'ida, ita za ka faɗi. Shine gurbin da Allah subhanahu ta'ala ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasulihi inna ila Allah raghibun. Kaga nan gurbin an faɗe ta a wajen neman fa'ida, neman amfani. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da sun yarda da abin da Allah ya ba su da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu hasbunallah, da yake sun yarda sun dangana, sai suka ce hasbunallah. Kaga sai aka komo sunayen Allah da addu'ar Allah, aka ce hasbunallah, aka jingina ga Allah, hasbunallah. In haka ya faru, in aka yi aka faɗe ta da baki, a faɗi da zuciya, duka ya faru ta shiga jikin mutum, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasulihi. To hannu shine ya ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, ma'ana Allah zai ba mu daga falalar shi, haka kuma manzo shi ma sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce in kuma su ce inna ila Allah raghibun, ma'ana muna neman wannan wajen Allah subhanahu wa ta'ala, muna fatan shi wajen Allah. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Da wace addu'ar? Da addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ba su wannan gurbin neman fa'ida. In kuma gurbin da ake so a tanke, a ture cuta, Allah ya kare mu da abin da ban maso, Allah kare mu da wani dur. Shi kuma nan kuma sai a koma ayan nan da muka karanta anifan, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan lokacin nan lokacin sharri ne, gashi miyagu sun komo da nufin su zo su gama da musulmi, sai annabi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To anan da ikon Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya kare su daga wannan sharrin. Haka wata aya kuma, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi. Wannan shi ma hasbunallah an faɗe ta nan da Allah ya kare manzo sallallahu alaihi wasallam daga sharrin su. In sun so za su yi yaudara, sun suna, to Allah ya isa zai kare manzon shi daga yaudarar su da zaluncin da suke nufi da makircin da suke nufin yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine takobin shi wanda ya kamata mu ma ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu mai da takobin mu wannan takobin wanda yake yana da girma, yana da ƙarfi. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Haka kuma su ma nan in ka zo ka duba, walau annahum radu ma atahumullahu wa qalu hasbunallah, ash-shahid wa qalu hasbunallah. To nan gurin faɗin hasbunallah shine he mutum in dai yana so Allah ya kare shi daga wani bala'i ya faɗe ta, in kuma mutum yana so Allah ya bashi wata fa'ida ya faɗe ta, maganin komai ce. Don haka ita ce addu'ar khawasul khawas. To kuma abu kuma me yafi alkhalilai wanda suke Allah ya ba su darajar khulla, shine Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne suka yi amfani da wannan kalimar wanda suka amfana da ita, alhamdulillah.
'Yan uwa musulmi, nan za mu tsaya kuma insha Allah sai darasi mai zuwa. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya taimaka muna jami'an. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.